Kamar alƙawari da ne a maganar abin da ya shafi lakca da Dr. Mansur Isa Yalwa gabatar a can masallacin Abubakar Mahmud Gumi. Lakca ce wanda aka yi ta akan abin da ya shafi crypto. Iyaka ba zan kawo abubuwan da aka kawo, amma dai an kai an komo wasu malamai, wato ya ce an kasa malamai kashi huɗu: wasu suka ce ba su sani ba, halal ne ko haram ne ba su sani ba, wasu kuma me sun yi tawakkufi, wasu kuma suka ce haramun ne, wasu kuma suka ce halal ne. To sai aka ajiye wanda suka yi tawakkufi da wanda suka yi shuru, sai aka ajiye, sai aka ɗauko wanda ya ce halal da wanda ya ce haramun. Dakta sai fara kawo wanda suka ce haramun ne. Da ya kawo gaba ɗaya suka rubuta, suka kawo ayoyi da hadisai wanda suka haramta kasuwanci, wanda suka sanya crypto a matsayin garar, kasuwancin garari ne, saboda babu shi a hannu, ba kaza ba kaza ba kaza. Da yake malamai akwai hikima, lokacin da ya haram ya kawo malaman da suka haramta, wallahi kowa a cikin masallacin ya yi da 100% crypto haramun ne. Ya ce to shikenan, bari mun kawo wanda suka halatta abu. Da aka fara kawo kowace haramci da wa'ancan suka yi, sai da wa'annan gaba ɗayansu farko ma suka ce, suka rusa su da aya guda ɗaya. Suka ce Allah ta'ala ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Suka ce in dai kasuwancin halal ne, me kasuwancin halal? Na yadda, ka yadda, sannan kuma ga abin da za mu yi a kansa, to wannan kasuwancin ya halatta. Kuma haka din ne ya ta kawowa. Daga ƙarshe dai aka tabbatar, har aka tambaye limamin masallacin Shema din, ya ce malam, kai me ra'ayin ka? Ya ce gaskiya halal. Malam ya ce shi ma ya fi, ya ce halal ne. Bayan an kawo komai da komai da ake, wato ba sai na tsawaita ba. Sannan kuma sai ya kawo magana akan inda matasa suke so. To sai dai me, Allahul musta'an, ko dai ba lokaci ko kuma malam ya kuntata bayani akan abin da ya shafi Pi Network. Nan ne matasa suke, kowane matashi yana jiran ta fashe, ko ta fashe da shi ko ya fashe da ita. Kowa yana jiran ta fashe ne. To anan sai ƙyale a haka, bai zurfafa bayani. Yake ina kyauta zato watakila ba ta can ya fi zurfi, ya yi gaba ɗaya haɗa su ya musu kuɗin goro gaba ɗaya, crypto ya da su Pi. A cikin crypto akwai su Bitcoin ko, sannan akwai irin su Satoshi, akwai irin su menene, Binance da sauransu. To wa'annan su gaba ɗayansu wata crypto ne, coins ne za a samu. Idan aka same su, to sai ka saida su ka samu kuɗi. To inda suka bambanta da Pi Network, shi asali idan kana so ka san shi, in ka buɗe Pi Network akwai wato inda suka sa, akwai abin da suke kiransa white paper. Nan ne bayanin su gaba ɗaya. Su abin da suke son Pi Network ya zama kuɗi, ya zanto kuɗi, ba wai ka je ka ba da Pi a baka dala, a'a, no, sai dai me, ka ba da Pi a baka kaya. Domin shi Pi ba na wata ƙasa ba ce ba, kowace ƙasa ka je zai aiki. To kaga kenan ba ka buƙatar ka canje shi. Amma misali yanzu in na je da naira Amerika, naira ba ta yi can, sai na musanya, sai na karɓi dala sannan in yi amfani da ita a ƙasar. Ko kuma nan Nijar ɗin na shiga, sai na mai da naira ta zama saifa sannan in ta kashe ta ko. To shi fa yadda suke so ya zama, ya zanto in ka je kawai za ka ba da shi kawai sai a baka kaya duk inda ka je a duniya, duk inda ka je a duniya. Kuma duk da wannan abubuwan suna gina su ne akan menene? Wato akan dan adam, wato ya zanto yana mallake da dukiyarsa shi karan kansa.
Saboda sun yi la'akari da bankuna gaba ɗayansu, bankuna 'yan jari hujja ne. In ka saka dukiyarka a ciki, dole sai sun ci. Za su yi ɗaukar su ma baka sani ba. Idan suka baka rance kuma, dole za su rinka cirewa. Idan ka mutu kuma, za su cire gaba ɗaya su kwashe kuɗin. Ko kuma ka ce, ko kuma aka kawo tangarɗa ne. Kuɗinka ne amma ba kuɗinka ba ne ba. To shi ne suka yi nazari akan wannan abu, suka fito da menene? Wato crypto coins. Wato wannan kuɗaɗen su ba a ganin su, ba irin wato nerori da daloli ba ne ba, su ba a ganin su. To tunda ba a ganin su, sannan kuma ba a bankuna suke ba. To shi yasa sai ya zanto me kai da kanka kake mallakar kayan. Shi yasa sai suka yi, sai suka samar da wallet. To idan kai mining, sai ka saka shi a cikin mai wallet ɗin, sai ka yi amfani da shi. Sannan kuma shi Pi, su matasa abin da su ba su gane ba, suna jiran ta fashe. To ba za ta fashe ba, fashewa za ta yi. Shi Pi, abin da 'yan Pi suke nufi da shi, abin da suke nufi da shi shine a ƙasar mu, ni na yadda Pi ya zama kuɗi, kai ka yadda Pi ya zama kuɗi, 'yan kasuwa sun yadda Pi kuɗi ne, gwamnati ta yadda Pi kuɗi ne, to mu yi amfani da su a ƙasar mu. Duk inda na je zan saya abu, sai in tura Pi, sai a bani abin kawai in tafi. Shi ma idan ya je sayowa, Pi zai je ya tura, sai a bashi wannan kayan. To wannan shine Pi yadda su wanda suka ƙirƙiro sa suke nufi. Saɓanin su Satoshi da sauransu, su za ka yi mining, idan ka yi mining, idan aka yi launching, sai ka ɗauko su, sai ka saida, sai a baka dala ko a baka naira, sai ka je ka yi amfani da ita. Shi kuma Pi ba haka ba ne ba. Shi abin da ake buƙata ya zanto ku yadda kuɗi ne. To har yanzu 'yan kasuwa ba su yadda kuɗi ne ba, gwamnatin Najeriya ba ta yadda kuɗi ne ba har yanzu. To kaga babu yadda za a ta fashe, ko da ta fashe a China, ko da ta fashe a Indonesia, ko da ta fashe a ina ne, a ina ne in ta fashe, to a Najeriya ba ta fashe ba. Dole dole sai su Dangote, su BUA, su wane ne, manya-manyan inyamuran na 'yan kasuwa, sai sun yadda Pi a matsayin kuɗi ne. To idan suka yadda matsayin kuɗi ne, kai ka yadda, shi ma ya yadda, kowa ya yadda, to ya zama kuɗi, shi kenan, sai ta mu'amala da su. Sai a yi ta mu'amala da su. Amma idan wannan sharaɗin bai samu ba, to babu ranar da za a ce ya zama ya fashe, to ba zai fashe ba. In ba kai sa'a ba, in dai ka dogara da shi, sai dai ta fashe da kai a cikin, wato me ake kiransa wannan gidajen psychiatrist, sa menene gidan mahaukatan nan, yau psychiatrist ba. To sai dai in baka sake ba, sai dai ta fashe ma a cikin nan. Eh, domin ta kasa fashewa din kawai, sai kwakwalwarka sai ta fashe. Idan ta fashe, kaga shi kenan, hauka ya samu mutum sai can. Domin za ka ga wasu suna zaune suna ganin wai su sun fi Dangote kuɗi yanzu ba. Yes? Akwai su ko? To ka ji ko? Akwai mutane da yawa suna mining ɗin Pi ɗin nan a sirrance. Mutane suna mining ɗinsa sosai. Ni kan kai na aina to, amma gaskiya ni tintin tun da abin yake, ni ban gamsu ba. Price ɗin da ake bashi, na san babu yadda za a yi haka ya zanto. A ce Pi guda ɗaya idan aka canza shi kuɗin Najeriya naira miliyan 190 ko kusan miliyan 200, kaga ai wata hauka ce. Idan aka canza dala kuma, yadda suke faɗa, dala dubu sha nawa da nawa da nawa da nawa, 13,400, kaga ba zai yiwu ba. Kenan kowa ya kuɗi, haka ba zai yiwu ba gaskiya. To shi yasa ni na yi tawakkufi ne. Amma wannan Pi Network, ni ba wanda ya nuna mun shi. Shekara 2 kawai na ga application ɗin, sai na saukar da shi. Na saukar da shi, sai na ga yana reading. Na ce wannan abu akwai magana a cikinsa. Sai na ƙyale shi. Kuma sai in buɗe, sai in ga yana haura sama, yana haura sama. A lokacin ma ba a shan wahala, kawai da ka sauko da shi kawai shi kenan ya buɗe, amma ba yanzu ba. Yanzu sai ka bi dokoki. Yanzu na gaya ma Pi na ya kusa 1000 ba. Ya kusa 1000. To kaga yanzu ni sai in ce ina da ku, mahaukaci ne ni. Hani ba mahaukaci ba ne. Amma wani yana nan, wallahi yana zaune, shi ya fito da kuɗi ne, shi ya samu kuɗi.
Wani abin da malam bai faɗaɗa ba ne ba kenan gaba ɗaya haɗa Pi da sauran wato crypto ɗin gaba ɗayansu. Ana dubi zuwa ga shi Bitcoin yanzu guda ɗaya ya kai wasu miliyoyi a kasuwar duniya a yanzu haka. To, ina ganin za mu dakata nan. Duk abin da muka faɗa daidai, insha Allah, Allah ta'ala ya tara mu cikin lada, abin da muka kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.